A kula da juna, kun zamo 'yan uwa, ku yo rayuwa so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa shi ɗan uwa, ku raya tare da murna, komai wuya ku tabbata kun rayu da juna. Kada ku kafawa juna tarko, kar ku ta'awa juna tarko, kada ku yarda ku fada tarko, kada ku yarda ku fada tarko, kada ku kafawa juna tarko, kar ku sa'awa juna.
Na auri Ahmad ne dan ina son sa. Ba wai dan kaddara ta bace auren dan bariki. Ko kuma dan shine kaddara ta. Na aure shi ne saboda ina son sa.
Kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada.
Da ma na sani na aure ustaz wanda ba a dama da shi ba, bai san komai akan bariki ba. Da yanzu ina zama na cikin salama, babu wannan zargin.
Tarko, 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 tarko.
Abokina, Zaliha ce matsalata.
Zaliha kuma? Wai yarinyar nan dama ba ku yi hannun riga da ita ba?
Wato ta fake da alkawarin auren da muka yi, har gida take zuwa ɗazu a gaban matata ta aiko tana sallama da ni.
To amma ita Fatima ya kuka da ita?
Wallahi abokina, kawai na fake ne na gaya wa Fatima 'yar uwata ce. Amma duk da haka bata yadda ba. Sannan kuma ta shaida min cewa lalle lalle ita ba ta yi ta yadda ta ba ta lamunci zama da kishiyar waje ba.
Ha, abokina sai haƙuri. Ai gara kai ma in ka ga wahalar da nake sha a wajen Rukayya, wallahi sai ka tausaya min. Tana bani wahala. Kullum rigimar yau daban ta gobe daban. Ba ta da aiki sai zargi. Ai rayuwa a haka.
Amma kai mai matsalarka?
Matsala ta kawai Rukayya, matsala ta da Rukayya shine wannan zina wannan. Wai ita dole sai mun ci gaba da rayuwa. An taɓa haka?
Ai gwara kai ma. Kai da ba alƙawarin aure kai ba. Da kuma ba a zuwa har gida ana sallama da kai.
Wallahi tana zuwa gida, amma ta iya rashin mutunci. Zina wanda kake gani tana iya yin rashin mutunci, musamman ma a kaina. Ai gara ma Allah ya taimake ka kai wacce ka aura ba yar bariki bace. Ni da na aure yar bariki, izayen ma da take bani a gida na wasa ne. Kullum fa rayuwar zargi muke yi ba.
To me matsalarka?
Matsala ta da Rukayya wannan zina wan din, wai ita dole wai sai mun ci gaba da rayuwa. An taɓa haka?
Wato ya kamata a ce zuwa yanzu mun yi tunani fa, mun gyara rayuwarmu da kuma gobenmu, sannan mu kakkaɓa dukkan wannan barikin da muka yi a baya. Saboda dan ka duba gani fa kullun girma muke yi, sannan akwai da shi mu tara yaya. Ya kamata mu gyara ko saboda future din yayanmu.
Wallahi ni na ma fi so gyaran ma saboda kai.
Kada ku kafawa juna tarko, kar ku sa'awa juna.
Ina so in yi maganin Ahmed ne.
Saboda me?
Saboda na ga take-taken shi. Auren shi yana neman yi mana katangan ƙarfe tsakanina da mu'amalan shi.
Aini samarin bariki yan uwanmu ne, kai mu suke su baro mu sai sun gama barikin su sun koshi, sannan su je su ɗauko matar da za su aura ta kirki. Mu kuma kin ga idan ba a yi wasa ba, a haka za mu ƙara da rayuwar mu babu aure.
Aisha Kwalisa kenan. Kina tunanin zan kafa tarko a tsallake kenan?
A'a.
Babu kalar malaman da ban sani ba. Ba Ahmed ba, ko da sarki ne ni yanzu aura, sai na aure shi. Amma kin san mene? Kawai dai gayan ya mun ne dan Kwalisa ne.
Gaskiya ƙawata akwai ƙura.
Aiko wannan ƙurai sai na karkaɓe ta.
Ƙawata, yanzu ya zaki kenan? Dan tabbas Ahmad ya tuba, ya yi ritaya. Rukayya kuma ta mallake shi.
Aikin san bana rasa mafita. Dole idan wannan ƙofa ta kulle, dole wannan za ta buɗe. Ƙofar ƙwaƙwalwata ba ta rasa tunani.
To yanzu mai tunanin ki akan wannan maganar?
Ƙofar ƙwaƙwalwata.
Salamu alaikum. A'a, to yaushe kika fara rashin amsa sallama kuma?
Daga lokacin da ka fara rashin gaskiya.
Kai, ke me yasa a rayuwarki kwata-kwata ba ki rabo da zargi ne wai?
Zargi? Kai ka isa ka ce ina zargin ka bayan na san waye kai lokacin da na aure ka?
Haba da kayya, bai kamata kina faɗin irin wannan maganganun ba. Ya kamata fa ki gane cewa yanzu muna rayuwa da ni da ke ne a matsayin mata da miji. Wannan abubuwan da kike faɗa kwata-kwata bai kamace ki ba. Ki daina faɗar abu san ranki.
San raina? Ai ba zan taɓa daina magana san raina ba har sai lokacin da kai ma ka daina yin abu san ranka. Ka bani manan ɗaga an juwa ya kira ka idan har kana da gaskiya.
A'a, ban gane kamar ina da gaskiya ba. Abubuwan da kike faɗa ya fara wuce gona da iri. Rukayya, na aure ki ne fa dan na rufa miki asiri, na kuma martaba ki, na suturta ki a matsayin ki na mace. Amma abubuwan da kike faɗa na fahimci kamar ya fara wuce gona da iri. Menene hakan ne?
Au, nan kai a ganin ka ka suturta ni saboda kawai ka aure ni ka kawo ni gidanka shine ka rufa min asiri?
Kwarai ma kuwa, dan na kawo ki ne mana, in ban kawo ki ba kin isa ki faɗa min haka? Haba da Allah.
Ai in za ka yi adalci sai dai ka ce mun rufa wa juna asiri. Domin inda ka tsinto ni, ni ma a nan na tsince ka. Don haka duk abu ɗaya ne.
Au Allah, to ai duk barikin da ɗa namiji zai yi, ai ado ne a gurinsa, ga rayuwar mace fa gurɓacewa ne. Ya kamata ki sa tunaninki a cikin hankalinki.
Ai iskanci duk iskanci ne, ba wani mace ko namiji.
Ƙarya a to gaskiya ne. Lalle yarinyar nan. To yarinyar nan yaushe ta fara rina ni ne ma haka? In aure ki in kawo ki gidan nawa ki ci gaba da yi min abin da kike min a baya?